الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7, yau 10 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1438, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 4 miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan darasi kuma shine na 104 a cikin wato tafsirin wannan sura ta Baqara. Gabanin mu shiga tafsirin ayoyin da za mu fassara a wannan zama, da farko muna miƙa ta'aziyar mu ga mu kanmu da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya bisa rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan ƙasa tamu, shine Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a jiya, a shekaran jiya. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa zunubansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka masa makwancinsa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa, ya sanya aljanna ita ce makomarsa. Malam Alhassan Sa'id, kamar yadda kowa ya sani, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma kamar yadda na san da dama daga cikin ku sun san cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda aka assasa wannan ƙungiya mai albarka da su. Ɗaya ne daga cikin jigoginta, wanda tun lokacin da aka assasa ta, to yana ɗaya daga cikin waɗanda aka assasa ƙungiyar da shi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda tun lokacin da aka fara da'awa a cikin wannan ƙungiya har zuwa rasuwarsa bai taɓa samun wani tsaiko ba. Wato tun da aka fara wannan gwagwarmaya ta ƙoƙarin ya za a yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙasar nan da ƙasashen maƙota, a kuma yaƙi abin da yake sabo ƙirƙirarre a addini, wato bida'a, tun wannan lokaci har zuwa rasuwarsa bai taɓa ja da baya ba ko ya karɓi hutu a cikin wannan aiki. A cikinsa yake har lokacin da ya koma ga Allah. Kuma na san wasu ku sun ji cewa hatta a ranar da ya rasu, bayan sallah asuba, sai da ya karantar a masallaci, sai da ya wa mutane darasin hadisi, sai da ya halicci mitin na Council of Ulama na nan jihar Plateau, sannan da shi aka yi ta tuwa wanda ƙungiya ta yi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, duk da shi aka yi. Saboda haka ya taso cikin aikin kuma akan aikin ya rasu, wanda wani alama ce ta husnul khatima. To yana daga cikin alamatul husnul khatima mutum ya zama na ƙarshen aikinsa su ne aikin alkhairi, ya zama na yana cikin aikin alkhairi, ba wai ya jefar da abin ba ya shiga wani abu daban ko mutuwa ta same shi, a'a, yana ciki. Saboda haka fatan mu Allah subhanahu wataala zai tashe shi cikin waɗanda suke wannan aiki, ya tashe shi cikin allazina ya'muruna bil qist minan nas, cikin waɗanda suke umartar mutane da aikata alkhairi, ya tashe shi cikin annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada da salihai.
Yana ɗaya daga cikin abin da na sani na halayyarsa, saboda mun zauna tare da shi a Jami'atul Islamiyya ta Madina tsawon shekara 4 lokacin da yake karatu a can. Saboda haka na san shi, na san wani abin da zan iya faɗa dangane da shi. Mafi kyan ɗabi'a da zan iya faɗa da na san shi da ita, kuma ko ita kaɗai ta ishe shi, na san shi mutum ne girmansa na shekaru ko girman matsayi baya hana shi ya tambaye ka abin da bai sani ba. Yana cikin ɗaiɗaiku masu wannan ɗabi'ar, hatta ya bar abin da yake ciki na harkar ilimantarwa da karantarwa ya tafi ƙaro ilimi, karatu. Wani ai alama ce da take nuna cewa ya damu da ya san abin da bai sani ba, da girmansa da shekarunsa. Wani lokacin muna ƙanana sosai, da girmansa da shekarunsa haka ya tafi Jami'atul Islamiyya ya shekara 4 tare da ƙannansa, wasu ma ɗalibansa ne a nan, don ya yi karatu. Kuma na san duk darussan da na riƙa yi a Jami'atul Islamiyya da shi muka riƙa yi. Ba wani darasi da na sa muke yi da ɗalibai baya gurin, da shi ake yi, kuma da littafinsa a hannunsa. Haka har ya bar jami'a, kuma har yana nan, duk sanda wata matsala ta bujuro wacce zai so ya ji ra'ayin wasu daga cikin ɗaliban ilimi, za ka ga ya nemi sanin wannan. To kaga wannan alama ce da take nuna mutum yana da tsantseni a harkar ilimi, yana son ya isar da abin da yake shine daidai, baya son garaje, baya son gaggawa. Shekarunsa da matsayin da yake da shi a cikin tafiyar da'awa ba su sha gabansa ba, sun nuna masa cewa shi kenan ya kai ƙarshe. To kaga wannan ɗabi'a kaɗai ta isa a yaba masa da ita, a ambace shi da ita. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, ya gafarta masa, ya sanya aljanna ce ta zama komarsa. Fatanmu abin da ya bari na 'ya'ya, akwai cikin 'ya'yansa waɗanda sun yi karatu, wasunsu ma sun je Jami'atul Islamiyya sun yi karatu. Muna fatan za su bi tafarkin irin da wanda mahaifinsu ya tafi a kansa, za su tsaya su ga cewa sun ci gaba da raya abubuwan da mahaifinsu ya assasa na ilmantarwa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haskaka wato garin Jos a cikin abin nan jihar Plateau. Jigo ne kuma wanda su suka haskaka wannan. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke marji'ai a wannan gari, ana komawa gare su wajen sanin abin da ya kamata a sani. To fatanmu 'ya'yansa da suka yi karatu za su bi tafarkin wannan abu da mahaifinsa ya yi rayu a kai. Hakanan almajiransa wanda ya karantar za su haɗa kai su ma su ga cewa sun ci gaba da raya abin da ya rayu a kansa ya kuma assasa na ilmantarwa da karantarwa. Allah ya fi masa. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da suke halartar wannan karatu, abin Alhafiz Yusuf, ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani damu. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, yana intensive care unit a nan Nasarawa. Mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.